Algeria take so a wajen ƙasar Nijar? Idan kun kula, 'yan kwanakin nan biyu an tsananta taro tsakanin ɓangarorin ƙasashen guda biyu, wanda mahukuntan ƙasar na Algeria suke zauwa cikin ƙasar ta Nijar, musamman cikin makon da ya gabata da kuma wannan makon. Bidiyon mana yanzu zai duba ne akan wannan batu da kuma dalilin da ya sanya ake wannan ganawar akai-akai tsakanin ɓangarorin guda biyu. A jiya jiya Talatan nan, ministan harkokin cikin gida na Jamhuriyar Nijar, General Tumba, ya karɓi wata muhimmiyar tawaga daga ƙasar ta Algeria, inda suka zazzanta tsakanin ɓangarorin guda biyu na tsawon lokaci, wanda tawagar ta yi duba a ɓangarori daban-daban, wanda tawagar ta haɗo kwamiti na harkokin kasuwanci da na al'amari na ɗanyen mai. Haka zalika akwai wasu wanda suka shafi mu'amalar tsaro a cikin tawagar da ƙasar ta Algeria ta zo cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ita a jiya Talata kenan. Muhimman bayanai wanda ɓangarorin guda biyu suka tattauna a ranar jiya dai ya shafi yadda za a ƙarfafa alaƙar tsaro, wanda shine batu wanda aka yi ba ma muhimmanci a zamnawar da aka yi, duba da yadda harkokin tsaro yake gudana a tsakanin ƙasashen guda biyu, musamman a baya-bayan nan a iyakar ƙasashen guda biyu. An yi duba a cikin wannan batu da kuma yadda za a kawo ƙarshen wannan matsatsalin da ake fama da su a cikin ƙasashen wanda suke maƙwabtaka da juna a wani yanki wanda yake da Sahara. Batu na biyu ya yi duba da yadda za a ci gaba da mutunta yarjejeniyoyi wanda ɓangarorin guda biyu suke da su na haɓaka harkokin kasuwanci tsakanin ɓangarori da kamfanonuwan sayar da mai na fetur na ƙasashen guda biyu. Haka zalika akwai wani bayanai wanda ya shafi harkar kasuwanci tsakanin ƙasashen guda biyu. Su ne muhimman abubuwan da aka tattauna a ranar jiya Talata. Sai dai kuma za mu yi duba a 'yan kwanakin da suka gabata muhimman dalilin da ya sanya ake wannan tattaunawar. Maganar gaskiya, a halin yanzu ƙasar Jamhuriyar Nijar tana ƙoƙarin samar abokanan mu'amaloli na dindindin wanda suke da ƙwarewa, haka zalika wanda suke kwatanta gaskiya a cikin mu'amalolinsu. Sai dai ita ƙasar wannan ta Algeria akwai wasu ɓangarori da dama wanda ba ta da nagarta a cikin irin ƙawayen da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar take zawarci a wannan yanayi. Duba da yadda ƙasar ta Algeria ta yi faɗi tashi da wasu muhimman ƙawaye na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a 'yan kwanakin da suka gabata. Wanda a halin yanzu ma za mu iya cewa akwai tsama mai ƙarfi tsakanin ƙasar ta Mali da kuma ƙasar ta Algeria a wannan yanayi. Amma duk da haka bai sanya ƙasar ta Algeria ta ja baya ko kuma ta ji shakku na ƙulla wasu muhimman alaƙoƙi tsakanin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Algeria, duk da kasantuwar babbar ƙawa aminiya wadda ake fahimtar juna tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Algeria. Ƙasar ta Algeria ba ta yi duba da wannan alaƙar da take da tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Mali, ita dai ta nace akan lalle sai an ƙarfafa wannan alaƙar. Masu nazari akan al'amura na yau da kullum sun ce fa dole ce ta sanya wannan ƙasar ta Algeria take yin wannan mu'amala da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ko kuma ita kanta tana ƙoƙarin yadda za ta gina goban ƙasar ta ta ɓangarori daban-daban, musamman ma da ita ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wadda ake ma kallo wadda za ta kai wani babban mataki nan da 'yan shekaru, duba da yadda ƙasar ta tashi haɓasa da 'yan ƙasar gabaki ɗaya a wannan lokaci. Akwai wasu bayanai wanda suke nuni da cewa ƙasar ta Algeria tana ƙoƙarin samun wasu damammaki, wato tana bin laluma ne a bata wasu damammaki wanda suka shafi harkokin ma'adanai na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, duba da yadda ƙasar take da arziki na ma'adanai. Amma sai dai wasu bayanai sun yi nuni da cewa ƙasar Turki ta riga ta, domin tuni ƙasar Turki har ta samu lasisi a wasu bayanai wanda suke nuni da cewa da wanda suke nuni da hakan a yau, duk da kasantuwar ma ba mu tabbata da ingancin wannan bayanai ba. Amma duk da haka dai ita ma ƙasar ta Algeria ta samu wasu muhimman guraba da kuma wasu muhimman abubuwa wanda za a ƙaru da juna. Domin akwai wata yarjejeniya wadda aka sanya ma hannu a duk lokacin tsohon ministan ma'adanai na cikin ƙasar da kuma man fetur, wanda aka sanya ma hannu tsakanin ƙasashen guda biyu, inda za a ci gaba da haɓaka masana'antu na man fetur ɗin, wato ma'aikatar Sonidep ta ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma ma'aikatar ƙasa ta Algeria wadda take kula da haƙo ma'adanai da kuma ɗanyen mai a cikin ƙasar ta Algeria. Yarjejeniya ce ta musamman wadda aka rantaba mata hannu a duk lokacin da ya gabata. Sai kuma ɓangaren nagarta da muka ce za mu yi duba a kan shi. Ita ƙasar ta Algeria akwai wasu muhimman aminanta wanda suke kokawa da ita, irin ƙasar Tunisia da kuma ƙasar Mali, wanda a baya-bayan nan sun samu matsantsalu masu yawa, wanda sauran kaɗan ƙasar ta.
Tunisia ta fita daga cikin ƙawance na ƙasashen Maghreb, wato ƙasashen Larabawa na cikin Afirka. Sauran kaɗan ƙasar ta Tunisia ta fita daga cikin wannan ƙungiya, duba da yadda take fuskantar matsi da matsin lamba a ɓangaren makwabciyar tata, ƙasar ta Algeria. Amma duk da haka mahukuntan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun ce sun gani kuma za su iya. Sun ce su ma sun sa hannunsu a duk wani wanda za su kulle yarjejeniya da shi, sai sun diba jadawalin shi da kuma cancantar shi da nagartar shi. Haka zalika ma ai ba za a gaya ma ɗan dako sanin tasha ba. Su mahukuntan na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar duk faɗi tashin da ake yi a gaban idonsu suke yi, a gaban idonsu ake yi. Babu wani abu wanda za a iya layance musu ko kuma a yi musu ƙarin bayani a kai, sai dai mu masu kallo, masu zira ido ne mai kallo, ko kuma idan mun ga abin da ya faru mu tattaro jawabai, mu yi bayani, mu wayar ma da al'umma kai akan abin da yake wakana. Maganar gaskiya dai, a halin yanzu za mu iya cewa ƙasar ta Algeria tana nema ruwa a jallo ta samu cikakkiyar kulawa daga makwabciyar tata, ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin cin amoriyar juna.